ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه.
Allah ya albarkace mu, Allah ya raba mu da wannan kuncin rayuwa da muke ciki. To, ƴan uwa, mun to akan wannan bayani da muke ta muku dangane da abin da ya shafi wannan tauraruwa wacce take Zahara. Tauraruwar Zahara na farko a cikin burzai ita ce ta bakwai. Kuma mun gaya muku gida ne na riskan buri, kuma gida ne na alƙalanci, kuma gida ne na dukkanin wani mutum yana taƙama da shi. Sannan gida ne kuma na maɗalubi. To, mun gaya muku komai da komai da yake yi, sannan kuma za mu ci gaba akan wannan bayani nasa ɗaya bayan ɗaya insha Allah. To, gaskiya mai wannan burji, kamar yadda muke ta faman gaya muku albarkoki da ni'imomi da darajoji da Allah ya musu, to bayan hakan kuma mutane ne su waɗanda wani lokaci tsakani da Allah da Annabi ba su cika yadda da mutane ba. Wani lokaci suna da irin muskilancin nan, ka san akwai mutum da ake ce mu muskili, wanda zaka gan shi ka rasa ma yaya za ka yi ka zauna da shi. In ka dinga bin shi don ka faranta masa rai, ka ga ba nan yake ba. In ka koma ta nan, nan ma ka ga ba nan yake ba. To su suna daga cikin irin wannan, ba wai daga su ba ne al'umma a dinga mai wannan tauraruwa uzuri. Duk abin da ya sa muka samu wannan matsala, shigowan wasu mutane da suka hana irin waɗannan abubuwan, amma da a addinance duk akwai su. Kamar yadda aka tsara awon jini, wannan yana kaza, wannan yana kaza, wannan yana kaza, haka su ma wannan akwai su a ɗabi'ance, akwai su. To shine a nan ne zaka ga an samu lafiya da zaman lafiya da dukkanin yadda za a yi, kuma Allah ya kawo mafita. Bayan wannan wuyan sha'ani nasu da masu wannan tauraro suke da shi, kuma za su iya kar su haɗa kuɗi da masu burjin Shamsu da Shimlu da Sauru. Masu waɗannan burji na lissafo muku ɗabi'unsu, to idan sun haɗu da masu waɗannan barzai da na lissafa muku su huɗu, to in so samu ne kada su haɗa kasuwanci da su. Saboda in ba haka ba, ga jalin, ga kayan sana'a, amma za ka ga an nemi kuɗin an rasa, kuma uwar kayan ma tana nema ta ƙi fitowa. To don saboda haka gaskiya in za ka haɗa business, in abu ne ba wai wanda ne wanda ya shafi kaman ba kai za ka iya ba, to ka dinga ƙoƙari kana neman waɗanda za ka haɗa dukiyarka da tasu ta hayayyafa. To sannan kuma za su iya sa gold, saboda dama mutane ne masu kwalliya. To idan mace ce, in kuma namiji ne, kaman irin wannan da ake sawa akwai na maza, muna ta muku misali, kowanne irin abu akwai na maza, za ka iya neman shi kai amfani da shi domin ƙara samun nasara a cikin tafiyar abubuwanka. Kuma mutane ne waɗanda suna da afuwa, duk abin da kai musu za su iya ma afuwa, su ba su da riƙo fa, ba mutane ne masu riƙo ba. Za ku iya yin abu da su an jima ka ga kaman ma ba da su kuka yi ba, su suna da irin waɗannan abubuwan. Sannan kuma mutane ne waɗanda suna son idan sun yi wani abu na kyautatawa ka yaba musu, ka ce kai wane kayi abu kaza. Haka in sun sa sutura mai kyau suna so a yaba musu, ka ce suturar nan nasu ta yi kyau. Haka kuma suna so in sun zo gun da kake kai musu tarba mai kyau, ba irin kana ɗan musu shiru shiru ɗin nan. To su gaskiya ba sa son waɗannan irin abubuwan. Sannan kuma mutane ne waɗanda suke gaskiyar magana sun iya kallo, a kallo su kawai a nan ma kaɗai suna tafiya da mutum, matansu haka mazansu, kamar daga idonsu ne ko ruhinsu ne, shi dai haka burjin yake nunawa. Saboda haka masu wannan burji gaskiya suna da ni'imomi da yawa, kaɗan daga cikin waɗannan kenan. Sannan kuma haka kada su yadda ya kasance suna fama da abu, suna yawan sa jan abu ko baƙi ko ruwan ƙasa. Waɗannan su ne waɗanda ya nuna cewan inda so samu ne haƙuri da shi zai fi sauƙi, waɗanda amma fa bai zama dole ba, kai ya zama ƙalu ɗayyar na bika wabi mamma aka, ba canfi ba ne ba, ana so dai mutum ya ɗan dinga ragewa. Da ka gane ga burjinka, to ka ɗan dinga yin wasu abubuwan da kai ma za ka sama wa rayuwarka sauƙi. To sannan kuma haka kamar dama a baya mun gaya muku kaya pink da blue. To duka waɗannan in suka sa abubuwan waɗanda za su daɗa taimaka musu ne da kuma daɗa haskaka musu da kuma samun irin abin da haka kawai wani lokaci ko sa irin waɗannan kayan kai, to sai ka ji kawai.
Haka kawai kana jin daɗi, ko kuma ka ji haka kawai kana ɗan jin nishaɗi. Ba irin yadda haka kawai za ka ji yadda ka san wani mutum ya zo ya ci ma mutunci ko ya ci zarafinka ko wani ɗan uwanka ko na wani naka ba. Eh to sa kayan da burji yake so yana kawo wa mutum kwanciyar hankali da jin daɗi. Haka kawai sai ka ji kana nishaɗi kuma kana jin daɗi. Sannan kuma su masu waɗannan barzai mutane ne waɗanda ike suna gano wani abu wanda yake a ɓoye. Idan aka yi abu a ɓoye, kamar irin mutane wani ya je wani abu ya ɓuya, to su mutane ne wanda suna da fikira. In dai har za su ga mutanen a zaune haka, kamar irin aikin intelligence kenan, in za su ga mutanen masu laifin za su iya gane eh wannan ne yayi abun. To shi burjin dama musamman yana buƙatar irin waɗannan, yana buƙatar duk mutumin da yake da wannan za a gan shi yana da bala'in kwanya, kuma ko abu ne ya faɗa haka kamar da wasa za ka ga ya je ya zama da gaske. Duk daga burjin ne, ba wai irin tafi ba ne ko wani a dinga cewa yana da kuskuren baki. To ba kuskuren bakin ma gaskiya ne ana yi, ba mu hana ba mu ce babu ba, amma akwai masu burji wanda kusan haka kawai sukan ƙirƙiri abu su faɗa kuma ya faru. To saboda haka ko mutane ne masu hankali, duka da waɗannan abubuwan nasu ba su muka gaya muku yana da yawa, ba kaɗan ba ne, yana da faɗi. Kuma sai dai illa iyakacin abin da masu bibiyan mu muka ga za mu iya zuwa mu saurari ko da wane lokaci. Muna nan muna ta ƙara bincike akan ilimin domin mu ƙara fitowa da mutane gaya abun domin samun sauƙin rayuwa, don an shiga la ilaha ula'i wa la ilaha ula.